أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dan dawo da abun naka, ba san ɗauka ta keke ta kuma tun. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malancin da yau kwanan wata nawa? 21 ga watan wato ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo Allah 1445, wanda ya daidai da wato ainihin shida kenan ko? 6 ga watan goma miladiya 2023. To hudubar mu ta yau na sa mata suna dalilan da yasa na yi raddi. Kun san kwanan nan a social media akwai wato bidiyo nawa da suke yawo guda uku, wadda na samu kira daga sansanin duniya, daga Faransa, Amerika, ina ne duka, banda kuma cikin Najeriya. Duk da na cikin Najeriya na yi banza da na wasu, na ƙi sauraron kiransu, shi ma akwai dalili. A dalilin da ya sa na yi wannan wato raddi ko martani, gargaɗi ne na yi wanda yake sallah a kusa na ya ɗan matsa da Allah. A dalilan da ya sa na yi wannan martani ba don komai ba ne dangane da wato saɓanin da aka samu tsakanin malamanmu na sunna. Allah ya kiyaye na gaba, Allah kuma ya katse ta, Allah kuma ya daidaita su. Dukkan malamanmu muna ƙaunansu, kuma dukkan malamanmu gabaki ɗaya masoyanmu ne, domin su suke karantar da mu, su suke nuna mana hanyar daidai, kuma su muke kwaikwayo ko a yaushe, kuma sannan su ne ƙuduwa namu, wato abun kwaikwayo, abun koyi ko a yaushe. Muna roƙon Allah ta'ala duk wani kurakuran da muka musu, Allah ta'ala ya sa su yafe mana. Mu kuma wanda suka mana, mu kuma duk mun riga mun yafe musu, Allah kuma ya daidaita kanmu gaba ɗaya. Wato Allah yana cewa wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya arnance ma ya zama arne gabaki ɗaya. Inna a'tadna lidh-dhalimina nara, mun tare dawa duk wani azzalimi wutan jahannama, Allah ya tsare mu da ita. To ƙarƙashin wannan ina ga akwai wanda kuke dan tattaba mana abun nan fa. Ba wani a cire ɗaya, akwai wanda suke wajen su dan matsa kawai. Na'am, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To za mu faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah. Wannan alƙawari ne wanda muka yi wa Allah, kuma Allah ya umurce mu sai mun faɗi gaskiya. Kuma Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ku yi bayanin gaskiya wa mutane, kar ku yarda ku ɓoye. Farko ku sani ‘ya'yan uwa musulmi, musamman waɗanda suke cikin wato ainihin social media, waɗanda suke yawaita haska kansu suna wakiltan addinin musulunci, ina mana nasiha da a ji tsoron Allah. Ina mana nasiha da a yi abu don Allah. Ina mana nasiha da a guji san shahara. Ina mana nasiha da a guji gulma, a guji munafunci, a guji haɗa waje, a guji mantawa da Allah, a dawo a tuna da Allah. Wannan nasihar da nake yi mana a farko kenan, wadda zan zo in sake maimaitawa nan gaba cikin hudubar mu, duk da ba da mu jima a hudubar ba insha Allahu rabbi. Barin fara da sabanin da ake samu tsakanin malamai, cewa shi wannan saɓani da kuka gani, hatta annabawa da Allah ya turo su sun sha bamban a halitta.
Haka kuma sun sha bamban a yanayi na hali, kuma sun sha bamban a wato ainihin sun sha bamban a ɓangaren abin da ya shafi halitta, haka sun sha bamban akan abin da ya shafi shari'an da Allah ta'ala ya turo su. Wani annabin idan ya zo ga irin abin da aka bashi ta halatta, wani annabin in ya zo ga irin abin da aka bashi saɓanin na wannan sai a haramta masa. Kaga akwai saɓani tsakanin shari'an wani annabi da kuma wani annabi. Haka kuma akwai saɓani tsakanin halittan wani annabi zuwa halittan wani annabi. Akwai wani annabin dogo ne, akwai wani annabin kuma guntu ne. Sannan akwai saɓani da ake da shi tsakanin wato ainihin a wannan batir ɗin nan ya yi low ne, ku duba batir ɗin ya yi low ne. Akwai saɓani da ake samu tsakanin halittansu, kowanne da irin yadda Allah ta'ala ya halicce shi. To da haka ba yadda za a yi a samu komai ya tafi daidai, dole sai an samu saɓani. Wani annabin Allah ya yi shi na da zafi, kaman annabi Nuhu, kaman annabi Musa, yana da zafi. Wani annabin kuma Allah ya yi shi da sanyi, wani annabin Allah ya yi shi kuma tsaka-tsaki. To haka annabawa Allah ya yi su suna da bambanci. To haka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma haka Allah ya yi su daban-daban daban-daban. Akwai Abubakar yana da sanyin hali, akwai Umar yana da zafin hali, akwai kuma 'yan tsaka-tsaki kaman Uthman yana da tsaka-tsaki, Aliyu shi ma in ka taɓo shi zazzafa ne. Ina fata mun fahimta. Wa'annan sahabban nan da ka ji su har zuwa kan sauran da ban ambace su ba, sun samu saɓani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saɓanin da suka samu a tsakaninsu, ba wanda ya kafurta wani a cikinsu, ba wanda ya bid'antar da wani a cikinsu, kowanne ya riga ya ƙaunaci kowa kuma sun tafi akan tsari daidai. Saɓanin da suka samu kuma ba saɓani ne na usul ba, saɓani ce wadda take ta furu', ma'ana ta rassan ababen da suka samu suka shafi fiqhu. Wannan ya ga halacci, wannan ya ga haramci, wannan ya ga mustahabbanci, wannan ya ga karhanci, wannan ya ga kaza, wannan ya ga kaza. Wannan fahimta ce wadda suka samu a tsakaninsu. Hatta a zamanin manzon Allah sun samu bambancin fahimta akan wato abin da ya shafi fahimta na fiqhu. Sai an zo wajen manzon Allah shi kuma sai ya warware. Wannan an sassamu tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma bayan mutuwarsa an samu saɓani. Saɓanin da aka samu bayan mutuwarsa ita na so in yi magana a yanzu. Saɓanin da aka samu bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida, in ya samu sama da 10 zan kawo maka in lokaci ta yi. Saɓani na farko da aka samu ran da manzon Allah ya rasu, saɓanin da aka samu na farko shine wai ya tabbata ya rasu ko kuma bai rasu ba. Sahabbai sun rabu gida biyu, akwai ɓangaren Abubakar, akwai ɓangaren kuma Umar. Ɓangaren Umar, manzo Allah bai rasu ba. Yanda Allah ya ɗaga Annabi Isa ya tafi da shi sama, to haka Allah ya tafi da Annabi Muhammadu, haka suka fahimta. Da haka Annabi bai mutu ba. Umar ya jara takwabinsa, ya ce sai na sara wuyan wanda ya sake ce Annabi ya mutu. Jama'a duk aka yi shiru saboda ana tsoron Umar. Abubakar ya kamo hanya ya zo, yana zuwa Abubakar bai ce komai ma kowa ba, ya kalli Umar yana magana, ya kalli sahabbai, ya ratsa cikin su sai ya wuce cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana isa sai ya shiga ɗakin Aisha, yana isa ya samu manzon Allah an lulluɓe shi, ya buɗe fuskansa, dan sai da ya wuce ta cikin masallaci ya shiga ɗakin Aisha, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya buɗe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi kuka, yayi kuka, yayi kiss din manzon Allah. Shi yasa aka ce sunna ne, yana da kyau ka sumbanci gawanka in ya mutu. Yayi kiss din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya sumbance shi, ya ce lalle mutuwan nan da Allah ya faɗa zaka ɗanɗana ta guda ɗaya, ita ce wannan ka ɗanɗana ka rasu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi ya fito, ya samu Umar, ya kira mutane, ya hau kan mutane ya tsaya, ga shi ga Umar.
Yace ansit ya Umar, yi shiru ya Umar, kan na sake jin kayi magana. Umar yayi shiru saboda biyayya, duk sabanin da yake tsakaninsu, amma yayi biyayya wa wansa na gaba da shi kuma a daraja wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya masa tsit, yace ya Umar, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda yake bautan Muhammadu, to Muhammadu ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah, wanda yake bautan Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Allah rayayye ne baya mutuwa. Manzo Allah, wato Abubakar ya gaya masa, thumma tala qawluhu, sannan ya karanta faɗin Allah ta'ala, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ya karanta wannan aya, wa ma Muhammadun, Muhammadu bai zamo ba, illa rasulun, face manzo ne, qad khalat min qablihi ar-rusul, kafin shi manzanni duk sun zo sun mutu sun bashi. Afa in mata, yanzu in Muhammadu ya mutu ko kuma aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya ku zama arna a yadda kuke da a farko. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya juya ya zama arne, falan yadurra Allah shay'a, ba fa zai cutar da Allah da komai ba, ya je kafircin shi, akwai wuta. Ba yadda za a yi ka je wajen Allah ka ce wai jahannama ta cika, ya Allah ba inda za a saka ni, ƙarya kake yi. Domin kowa manzo Allah ya ce sai an masa gida biyu, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta, zaɓi ɗaya. In ka zo mutuwa, manzo Allah ya ce sai an gwada maka, idan ka zaɓi wa kanka aljanna sai a juya kanka a ce ga wanda ka ga da gidanka can, amma sai ka zaɓi wannan, sai ka gode wa Allah da bai kai ka can ba. Idan ka zaɓi wuta, to sai an kifo kanka sai a ce duba can, sai ka kalli aljanna a ce ga gidanka mai kyau, ba ka so, sai ka zaɓi wancan, sai an gwada maka haka. Don haka wanda ya kafirce ba zai cutar da Allah da komai ba. To sai Allah, hey manzo Allah, hey Abubakar ya karanta wannan aya da kuma ayan da innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma kuma za su mutu, sannan ran kiyama Allah zai tashe ku. Umar yana jin waɗannan ayoyi sun jijjiga shi. Dama Umar ya kasance shi mai yawan tsayawa ne a inda ayan Allah yake. Umar in kana son ka rikita shi, ka ja masa aya, yanzu za ta girgiza shi. Dama Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifan mu'mine kenan. Ayan Qur'ani yake jijjiga su. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Dama abin da yake jijjiga mumini shine ayan Allah. Yanzu wani malamin ayan Allah ma ba zai jijjiga shi ba, hadisan manzon Allah ƙarya ne su jijjiga shi, saboda ɗan banza ne, shashasha ne, ɗan iska ne. Na fata mun fahimta. To don haka wannan shine sabanin da aka samu a farko tsakanin mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahimtan da suka yi, wannan da fahimtan su, wannan da fahimtan su, annabi ya mutu ko bai mutu ba. Sabani na farko kenan, mu dakata a haka. Sabani ta biyu da aka samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka sani cewa ba za a daina samun saɓani ba har duniya ta tsaya. Domin Allah ma yayi alƙawari, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba za a gushe ba ana ta samun saɓani sai wanda Allah ya masa rahama. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, duk za mu zo kansu da inda suka sassamu saɓani in lokaci yayi. Don haka aka samu saɓani na biyu shine ina ne da abu na manzon Allah, an yadda ya rasu, ina da abu ne shi. Aka samu saɓani har guda uku. ‘Yan Madina suka ce mu a nan Madina ne da abu ne shi saboda nan ya mutu. ‘Yan Makka suka ce a Makka ne da abu ne shi saboda a Makka ne aka haife shi, a Makka aka fara turo shi, a Makka ne kabarin babansa kakansa Ismailu, a Makka ne ɗakin Ka'aba alƙiblansa take. Suka kawo hujjoji masu yawa, suka ce dan haka can da a ɗauke shi daga Madina, dan a Madina ya rasu, a kai shi Makka a je a busne shi. Aka samu kuma wasu ɓangare suka ce a'a, a ɗauke shi a kai shi Baitul Maqdis inda gawawakin annabawa aka bubbusne su, can gawan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim a can aka busne shi, kabarin kakansa Annabi Ibrahim a kai ta can, da sauran annabawa can da aka yi. Aka samu wannan saɓanin.
A wannan lokaci yadda farko Abubakar radiyallahu anhu shi ya warware matsalan farko, to matsala ta biyun ma Abubakar ya kawo hadisi cewa al'anbiya yudfanuna haythu qubidu, annabawa ana busne su yanda aka ɗauki rayuwarsu. Don haka sai aka duba ina ne ya rasu a Madina, daidai ina, daidai cikin ɗakin Aisha, sai aka matsa da gadon Aisha saitun wajen, sai aka toni kabarin manzon Allah aka busne shi. Shine yanzu manzon Allah yana cikin ɗakin Aisha a busne. Manzon Allah da aka busne shi a wajen ɗakin Aisha, babanta Abubakar da ya zo ya rasu, aka kawo shi nan kusa da manzon Allah aka busne shi. Tace ni nayi wasiya idan babana, to idan na mutu, Aisha tace in na mutu ku zo ku sa ni, ga mijina, ga ubana Abubakar, ga ni kuma ni ne na uku. Ta yi wannan magana. Wannan magana da ta yi ɗin nan sai ya kasance Umar ya riga ta rasuwa. Abu Lu'lu al-Majusi ya zo ya samu Umar yana sallah da asuba, irin kisan da aka yi wa babanmu Malam Ja'far, Allah ta'ala ya ji kanshi. Kisa da asuba, yana karatu yana jan sallah. Aka zo aka sa wuka, ya zo ya samu wuka mi'wal wadda take wato ko mashi mi'wal wadda a jikinta akwai kunnuwa ta gaba, ta bayanta akwai kunnuwa ta baya, ga kuma tsinin kayin wanda idan aka soka maka sai ta je ta yi turki. In ka tura ta gaba wa'annan kunnuwan sai su tafi da hanji, in ka jawo ta ta baya sai su jawo hanji kunnuwan baya. Kaga ta yi turki, ta masa illa a ciki. A lokacin ya ruga a guje, kafin su kansa su kama shi sai da ya kashe mutum guda bakwai. Da ya samu, aka samu wani kuma ya ɗauki bargonsa sai ya lafta masa ya tunnike shi ya faɗi. Da ya tabbata ya kamu sai ya ɗauki mashin sai ya burma ya ɓurka cikinsa shi ma. Aka je aka yi ƙoƙari aka buɗe shi, sai aka gano Abu Lu'lu al-Majusi shi yayi wannan ta'addanci. Aka zo aka samu Umar, likita ya zo ya yi ƙoƙari aka zare, ana zarewa aka yi aikin da da a yi, aka ɗinke irin nasu na da. Lokaci guda da aka yi wannan ɗinki, abinda aka yi wa Umar ko a yau ne an maka la'anan da likita ba zai iya ba. Nan take aka kawo madara, Umar ya kurɓa, sai ya ga nono ya fito ta gefen cikin, sai ce ku zo dan yi wasiya. Umar ya yi wasiya. Cikin wasiyarsa da yake yi ne sai yake cewa wajen nan da Aisha ta ce a saka ta, ga mijinta manzon Allah, ga kuma babanta Abubakar, sai ita in ta mutu ku roƙa min ita dan Allah, in na mutu raina ya fita yanzu, a je a saka ni a wannan wajen. Aka je aka tambaye Aisha, Aisha ta ce na amince. Aka zo aka gaya Umar, ya ce ina kan mulki ne yanzu, idan na rasu kar ku yadda ku busu ne sai ta yadda. Lokacin na mutu ba mulkin, sai ku je gabanta da gawan ku ce ga Umar yana roƙo ki yadda a busne shi inda kike so ɗin nan. Da ya rasu aka je aka haka, sai ta fashe da kuka ta ce na yadda, na yadda a busne shi. Aka wuce da Umar, ga kabarin manzon Allah, ga na Abubakar, ga na Umar. Shine wanda in ka je Makka yanzu da ka je Babu Salam a Madina, zaka je ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Abubakar, ga kabarin Umar. Ka zo da ka wuce ka ce assalamu alayka ya Rasulallah, ashhadu annaka qad ballagta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka Allahu al-yaqin. Iya abinda zaka yi kenan, banda shirka arni, sai ka wuce. Ga kabarin manzon ga kabarin Abubakar kuma ka ce ya Abab, assalamu alayka ya Ababakar as-Siddiq. Kar ka roki manzon Allah kuma kar ka roki Abubakar arni, ka wuce. Sai ka je kuma kabarin da zaka samu ga kabarin Umar, sai ka ce assalamu alayka ya Umar ibn al-Khattab. Iya abinda zaka yi kenan, sai ka wuce. Ba a roƙon su gabaki ɗaya, Allah zaka roƙa. A wajen ma ba a komai, sai ka wuce abunka, ka gama. To shine aka busna Umar a wannan wajen. To don haka nan aka busna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan aka busne shi, nan rayuwarsa ta ƙare sallallahu alaihi wasallam. Sai matsala na uku da aka samu, Matsala na uku shine bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka sani saɓani tunda aka samo ta gado ce, sai an ci gaba da yi, ba za ta canja ba. Sai dai akwai yanda sahabban suka bar gadon saɓanin yadda ba irin da namu na yau ba. To in mun bita mun yi daidai, in ba irin na sahabbai muka yi ba to saɓani ne na jahilci. Domin akwai bambanci tsakanin al-khilaf wal ikhtilaf. Al-khilaf mazmumun wal ikhtilaf mahmudun wa mamduhun. An ai saɓani akwai bambanci tsakanin khilaf da ikhtilaf. Khilaf shine saɓani yakunu bit-ta'arud, wadda zan zo dan yi bayanin sa, da so in yi daga farko. Saɓani da kuma al-khilaf da kuma ikhtilaf. Majority khilaf ake ba ikhtilaf ba ne. Majority abin da yake faruwa khilafun ne, ba kuma ikhtilafun ake samu ba. An fahimta? A gurguje kenan. Abu na gaba yasa muka ce a dinga zuwa wajen karatu. Kana gaban huɗu ba kuma kana waya. Da Allah kuke waya ko da manzon Allah? Waye kai wannan darajar? Ka ji tsoron Allah. Ina fata muna fahimta. Don haka abunda muke so ku gane, akwai saɓani tsakanin malamai, kuma ba da ta canja ba, haka da ta ci gaba da tafiya. Ina fata mun fahimta. Barin dan daura akan saɓani guda ɗaya, shine sabanin da aka samu dangane da shugabanci, al'amarin shugabanci. Bayan rasuwar manzon Allah, waye dai zama shugaba? Ana tattaunawa. 'Yan Madina suka ce a cikin su ne, 'yan Makka suka ce a cikin su ne. A cikin 'yan Makka ma Qurayshawa suka ce su ne da mulki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su 'yan Makka ko 'yan Madina har sun yi mubaya'a ma wani mutum da ake ce masa Sa'ad bin Mu'ad bin Ubadata al-Khazraji, suka ce shine da su bashi khalifanci bayan manzon Allah. Saboda dalili, ai manzon Allah ya mutu a cikin su ne, kuma baicin a cikin su ya rasu, kuma a nan ne ya zo san ai sun koro shi nan aka kawo shi, ya da ai su suka tarbe shi kuma mulki ya fita a hannunsu. Sannan a lokacin su kuma 'yan Makka suka ce su ne ai da manzan, su ne da mulki bayan manzan Allah. To nan take sai aka samu hadisi ta sake zuwa cewa su annabawa, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shugabanci yana cikin Qurayshawa ne. To nan shine asalin 'yan Madina sai suka sunkuya, sai aka ɗauki khalifanci ne bayan an tattauna, sai aka bayar wa Abubakar radiyallahu anhu. Bayan an tattauna shin Umar ne ko Abubakar, aka kawo hujjoji masu ƙarfi cewa dai lalle Abubakar shine dai zamanto khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ba da khalifanci wa Abubakar. To wannan mu takaita a nan har zuwa lokacin da aka samu matsala na uku na rabon gado, da matsala na gaba na mushkilan abin da ya shafi wato abin da yake da suna masu ambatan kansu cewa annabawa ne. Wanda ya fara ambatan kansa wani ana ce masa Tulaihatu, Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi, shi ya fara ambaton haka a zamanin khalifancin Abubakar, ya ce shi annabi ne saboda iskanci da ya zo ya tuba, amma ya mutu ya kuma rasu shahidan radiyallahu anhu. An gane? Kun san an samu irin wannan. Yazo ya dawo ya tuba, daga da aka zo aka samu su Musailamatul Kadhab, su Sajah da sauransu. Wallahu a'lam. Duk wannan rikicin da aka samu din bai kai ga wani ya zara takwabi ko an yi wani abu tsakaninsu ba. Wanda aka zara takwabi aka yi rikici akai shine rikici da aka samu na huɗu, mani'iz zakata, waɗanda suka hana zakka bayan manzon Allah. Suka ce muna ba wa manzon Allah, amma yanzu tun da manzon Allah ya rasu, kai Abubakar kar ka yadda ka tambaye mu, ba da mu baka ba. Aka yi da su suka ki, sahabbai suka samu rikici. Manzo Allah, to Abubakar ya ce sai ya yaƙe su. Su Umar suka ce ba da ka yaƙa ba. Aka samu saɓani har suka zo suka daidaita akan da ai yaƙin, kuma aka je aka yi yaƙin. To mun takaita a haka, matsalolin suna da yawa. To a nan yanzu matsalan da aka samu cikin waɗannan bayanan suna tabbatar da cewa za a samu saɓani tsakanin malamai, da a samu rudani, za a samu rikici, za a samu raddi tsakanin malamai. To amma abin da ake buƙata cikin raddi ɗin, kar a yadda a ci mutunci, kar a yadda a shiga shakhsiyya, kar a yadda a shiga cikin mutunci, kar a yadda a yi wannan.
A kiyaye wannan, tabbas a kiyaye. Duk raddin da za ka yi, karkamanta wa musulmi ɗan uwanka kake yi. Kuma duk raddin da za ka yi, karkamanta da cewa shi wanda kake masa raddin nan masoyinka ne, kuma kai ma masoyinsa ne. Wata rana ba abin mamaki ba kai da ka ja sallansa, wata rana shi dai ja sallanka, ko kuma ya zo ya yi sallan tare da shi a yi sallan gawanka. Almuhim, dukka ‘yan uwa musulmi ne, to sai a san matakin da za a ɗauka. Kuma kar a manta da cewa akwai na ƙasa ana ba su koyi, waɗanda suke tasowa. Duk abin da aka yi to a ba da kyakkyawan koyi. Kaman Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya ba da kyakkyawan koyin da har kwanan gobe ana son a kwaikwayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wajen haƙuri, wajen kyakkyawan mu'amala, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Yana da ƙoƙari, yana da himma akan wannan. Allah ya ƙara jin kansa, Allah ya tsare shi. To magabata ana son ai kwaikwayon irin yadda suka yi. Duk saɓanin da bata yi kama da irin saɓanin waɗancan ba, to saɓanin da da a yi ɗin saɓani ce ta bid'a, ba saɓani ce ta Allah ba, ta san zuciya ce. Ƴan uwa musulmi, ana fahimta? Abu na gaba da nake so in muku bayani, na yi wasu martani masu ƙarfi kwanan nan, shekaran jiya ne ina tsammanin, masu zafi wa gungun wasu mutane, ƴan uwana yara matasa masu yin da'awa, wadda na musu raddi. Kuma raddin nan ni kaina na riga na san na yi ta tayi zafi, kuma na yi daidai har yanzu, kuma ina jin abin da na yi daidai ne, kuma ba na yin wani nadama akan abin da na yi daidai na yi, daidai na yi, kuma na yi ta tayi kaushi, kuma haka nake son ta yi kaushi ɗin, kuma inda ta fi haka kaushin ma da ta fi burge ni. Yawwa, na ɓaro ta ko? Yawwa, wannan kowa ya sani, ba nadama, ba gudu, ba ja da baya, sai dai wani bai san dalilin da yasa na yi raddin ba. To bari in gaya maka dalilin da yasa na yi raddi ɗin. Eh? Me kuke cewa baya? Eh? Oh. Dalilin da yasa na yi raddi ɗin, bari in gaya muku. In gaya muku ko kuma he da daddaren an zo tafsiri in faɗa? To kun rabu gida biyu. Amma ni na fi son amayar da ita, ku bannin amayar mana. A gurguje ko? To abin da yasa na yi raddin, lokaci ya ja sosai? To shikenan, tunda lokaci ya ja sosai, bana so in dinga canja mana lokacin sallan mu. Wallahi so da dama in na zo zan yi huɗuba nakan so in takaita, 12 da rabin nan mun idar da sallah. To amma kuma abubuwan da yake dan faruwa din ne shine, kuma din wani sati ku zo da wuri, in kun zo da wuri ina zuwa ana CID na suna gaya mun, in an zo da wuri sai mu fito mu yi sallah da wuri. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الناس، أيها الطلبة، أيها العلماء، يا أيها الناس ويا أيها المسلمون، اتقوا الله، اتقوا الله، لا سيما علماؤنا. اقتدوا بالسلف في دعوتكم وفي ردودكم وفي شأنكم كلها، لأن الاقتداء بالسلف أمر مأمور عند الله، من الله ومن الرسول ومن السلف، حيث يقول إمام مالك: لن يصلح هذا الأمة إلا بما صلح بها الأولون، يعني السلف من الصحابة ومن التابعين وأتباعهم، اقتدوا بهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.